Yau 13 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 1 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Dangote ya gode wa Tinubu kan ƙwarin gwiwar da ya samu na fara aikin matatarsa. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya miƙa saƙon godiyarsa ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan goyon bayan da ƙwarin gwiwa da kuma shawarwari da ya bashi wajen fara aikin matatarsa ta tace man fetur da ya gina. A ranar Juma'a ne matatar ta fara aikin tace iskar gas da kuma man jirgi. Matatar dai ta laƙume naira biliyan 19 wajen aikin gina ta, za ta riƙa tace ganga 650,000 a kowace rana. Za ta yi ƙoƙarin kawar da matsalar ƙarancin man fetur da Najeriya ke fuskanta. Dangote ya kuma ce ya gode wa kamfanin mai na ƙasar NNPC da kuma hukumomin kula da sarrafa albarkatun man fetur na ƙasar NUPRC da NMDPRA da kuma 'yan Najeriya bisa goyon bayan da suka bashi don tabbatar da fara aikin matatar. Yayin da yake bayyana matatar a matsayin mai sauya lamura, Dangote ya ce a yanzu matatar za ta riƙa tace ganga 350,000 a kowace rana kafin baya-baya ta riƙa tace abin da aka tsara tun farko. Matatar ta tara gangan mai miliyan 6 kafin ta fara aikin tacewar. Sabuwar matatar, wadda aka kwashe kusan shekara 7 ana gina ta, za ta iya loda manyan motocin dakon mai guda 2,900 a kowace rana. Ana ganin fara aikin matatar zai taimaka matuƙa wajen wadata Najeriya da man fetur, har ma ta zama ƙasa mafi girma wurin fitar da tataccen man fetur. Fagen wasanni, za ku ji cewa ɗan wasan gaban Manchester City Erling Haaland zai iya jinya zuwa ƙarshen watan Janairu, kamar yadda kocin ƙungiyar Pep Guardiola ya bayyana. Wani rauni da ya ji a ƙafarsa ya sanya ɗan wasan mai shekara 23 jinya tun bayan rashin nasarar da suka yi a hannun Aston Villa a ranar 6 ga watan Disamba. Sai dai ba a bayar da bayanai masu yawa ba kan raunin nasa. An ta sa ran ɗan wasan zai dawo wasa a watan Disamba a gasar ƙasashen duniya, amma ya gaza warkewa. Duka-duka takaitattun labaran duniya kenan daga nan Dimokuraɗiyya TV. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.